Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a bidiyo na gaba. Wannan bidiyo ina so in mana shi ne akan Bondex token. Wanda Bondex token ɗin nan da kuke gani, kamar yadda kuke gani haka shi ma yake. Kun ga yadda yake tafiya, shi ma ana mining ɗin shi ne akan waya, kuma kowane bayan awa 24 za ka shigo ka danna wajen mining ɗin, kamar nan inda kuka currently earning ɗin nan, kuma kana da ka iya saya. Tunda shi yanzu token ɗin nan gaba ɗaya sun riga sun ƙayyade shi guda miliyan 37 ne nake tunani. Wannan miliyan 37 ɗin kuma a yanzu haka price ɗin shi ma a yanda suke saida shi kamar pre-sale ne, yanzu za ka iya saya. Kuma yanda price ɗin da za ka iya saya 0.17 ne yanzu za ka saya a yanzu, yanda suke sayarwa kenan a lokacin nan da nake yin bidiyo. So kuma in ka riga ka siye shi, za ka iya ajiye shi sanda aka yi launching, za su yi launching ɗin shi a irin kamar daga $1 ne yayi sama. Wanda yanzu in ka saya kamar 0.17, yanzu in ka sai da shi, in ka zo sayarwa lokacin da suka yi launching, ko da bai hau ba ma, za ka sai da shi kamar 10 times ne. Maybe in ka sayi kamar na ₦100,000, at least za ka sai da shi a ₦1 miliyan. So gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, ba wai iya mining ba, a yi mutum na da hali ko nawa ne ya yi ƙoƙari ya yi KYC, tunda kafin ka saya za ka yi KYC verification sai ka saya. Sai ka yi KYC verification tukunna sai ka je ka saya. So kuma yana da matuƙar muhimmanci a ce ka saya ko da kaɗan ne, wanda in ka riga ka siye shi zai iya yin ninninka maka, wanda abin da za a samu kuma yana da yawa da alheri. Shi dai yanda ake yin wannan normal register ne kamar yadda kowa ya sani ake register kowane application. Shi ma haka za ku bi process ɗin ku yi register. In kuka zo a ƙasa akwai wajen da za ku saka referral, so za ka iya saka referral. A ƙasan wannan bidiyo za ku ga na riga na rubuta akwai referral code da address da za ku yi downloading, sai ku yi downloading kuma ku ci gaba da mining. Wannan shi ma kun ga ga option ɗinsu, wanda kuma su har da resume, maybe kamar CV kenan, kana da daman da za ka sa, ba wai dole ba ne amma za ka iya sakawa. In kun buɗe za su fito muku irin pop up message, message zai fito haka a sama a gaban nan, to sai ku danna ku shiga. In kuna da CV ko kuna so ku saka, to za ku sa. Wannan page ɗin in ka danna wajen buy Bondex na inda za ka saya, to zai kawo ka wannan page ɗin. So amma duk wanda ya danna, maybe in baka yi register ba, za su ce ka saka wallet address ɗinka, ka saka sunanka, ka saka wasu abu, password kenan, kamar na page ɗin kenan. So za su kawo ka wannan wajen kamar yadda kuke ga verify me ɗin nan, wannan da kuke gani, to shi ne za ka danna ka yi verifying da shi. So in ka danna za su kai ka wajen KYC verification ne, sai ka yi KYC verification. Kuma kamar yadda kuka gani, ni ma ban yi KYC verification ɗin ba saboda 'yan wasu abubuwa. Ina so sai na ajiye wasu abubuwa ne wanda zan yi da su. To shi ne nake so kafin yi KYC verification. Amma dai yanzu dukkan wanda yake da dama za ka iya saya. Wanda ga shi yanzu zan kai ku direct wajen sayan. In kuka gani, ka ga wajen view transaction, in ka yi transaction kenan, ga wannan inda za ka iya saya. Yanzu za ka iya danna, maybe mu gwada danna guda 100 mu gani, 0.17. So mu gwada sa guda 100, ace za ka sayi guda 100 ne, za ka saya using card ko wallet. Kaga gashi buy token at wannan. To gashi nan dai kuma kamar yadda suka ce limitation ɗin abin da mutum zai saya dole sai ya kai guda 500. So bari mu gwada saya kuma a $100. So yanzu za ka sayo, mu gwada sayan guda 1,000 mu ga nawa za su saka. So gaskiya yana da matuƙar muhimmanci wannan, wanda yake da dama ya saya, wanda bai da dama kuma ya ajiye wayan shi yayi ta ƙoƙari. Kun gani already ma ya riga ya kai, yanzu yana 170 ne guda 1,000, bai kai dala 200n ba. So kun ga gashi nan 0.07, ga quantity ɗin nan, ga price ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wannan da na highlighting shine price ɗin, ga kuma quantity ɗin abin da zan saya guda 1,000, ga kuma kuɗin da za su cira $170. To za ka iya biyan shi ta kati. To amma kamar yadda mutanen Najeriya suke yanzu ba za ku yi amfani da kati ba. Za ka iya ƙoƙari sai ka yi amfani ko da wancan hanya na wani hanya ne na yanda ake saya.
Amma zan kawo mana hanyar da za a saya a sauƙaƙe, ba sai ka yi amfani da kati ba. Abin da yasa ake amfani da wannan yanzu, ba su amfani yanzu da bankuna namu. So bankuna namu sun riga sun rufe, ba amfani, ba za a saya ba. To amma kuma mutum zai iya saya ta exchange, wanda kuma su ba su buɗe exchange ɗin ba tukunna. Za su yi listing ɗin shi maybe a PancakeSwap daga farko, amma dai wannan suna so su yi listing ɗin shi a babban exchange ne irin Binance, irin Coinbase, eToro da sauran manya-manyan exchange da za su yi na duniya. So kuma da zarar su yi a wannan, ba abun mamaki ba ne daga wannan 0.17 ɗin bai kai $1 ba, kaga ya kai $20, $50, $100, wanda yanda kake da guda ɗan 1,000 sai kaga kana cire $100,000. So gaskiya yana da matuƙar muhimmanci in mutum da hali ya ɗan saya ko da kaɗan ne ya ajiye. Wanda ina ga iya bidiyon da zan kawo mana kenan shi a yau. Amma in akwai wani abu da za a yi kamar KYC ko wani abu, shi ma zan ƙara yin bidiyo a kan shi in sako, da kuma yanda za a yi a saya in sha Allahu. Allah ya bamu sa'a.